Masu kallo, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Kundin Kannywood. Sunana Aminu Sharif. A koda yaushe matasan jarumai na ƙoƙarin nuna bajintarsu, ƙwarewarsu da kuma burinsu na ganin cewa sun cimma mafarkin da suke da shi a rayuwa. Baƙuwarmu a wannan mako ɗaya daga cikin waɗannan fitattun jarumai ce wanda take da burin zama kasurgumar jaruma domin ba da tata gudunmawar domin ci gaban fina-finan Hausa. Ko wace ce, za ku biyo mu domin ku ga yadda wannan tattaunawa za ta kasance. Masu kallo, barkanmu da shigowa. Zainab, barka da zuwa.
Yauwa, barka dai.
A tun farko za a iya cewa kin shafe yanzu aƙalla kusan sama da shekara 2 a wannan masana'anta ta Kano. Tun farko menene ya janyo ra'ayinki kika faɗa ɓangaren fitowa a cikin fina-finai?
Eh, haka ne. A gaskiya ba wai ra'ayina ba ne, ba wai sha'awa na ji na fara fina-finai ba.
Eh.
Ina da wata ƙawa da take zama a gidanmu tana school.
Eh.
To ran da bata da school za ta je office ɗinsu da yake tana son fim.
To.
Saboda course ɗin da take ma theater art ne saboda fim.
To. Mm.
Dan tana so ta gama, in ta gama yin su ta fara fim.
Eh.
Ina raka ta tun ina jin tsoro, bana raka ta in ce kar in fito a kamara saboda ina ganin kamar idan ka je studio za ka iya fita a cikin kamara ne. Ban san ba a lokacin ake yin shooting ba.
Eh. Gaskiya ne. To ita tana ɗalibta ɗin take haɗa biyu take haɗa ke a lokacin me kike yi kenan, tunda ke a 'yar rakiya ce ko kuma ke ma kina yin wasu sabgogin ki ne na daban?
To A'a, ni ina zuwa asibiti ai.
A lokacin.
A lokacin ni ina zuwa aiki.
To masha Allah. Ita ce a hankali sannan a hankali ta ja ra'ayinki ko kuma yanayin yadda kika ga ana gudanar da al'amuran ne suka ja ra'ayinki suka shiga?
Eh, lokacin da nake raka ta.
Eh.
To inda na ga sun karɓe mu ana wasa ayi dariya ana cewa kai Zainab fa ke fa za ki iya acting fa aka ce za ki iya acting.
Mm.
Za ki iya acting saboda ina ganin na shiga gidanku ran da na ce ki dafa mana abinci za mu zo da yake Al'amin Buhari ne a 3SP.
Eh. Kalamansa kenan kike yi yanzu?
Eh.
Eh?
Ka baya kalamansa.
A yanda yake miki bayani ko kuma abubuwan da ya gaggaya miki a lokacin?
No, A eh, lokacin abubuwan da ya gaya min kenan irin yana son shinkafa da wake sai ce min za mu zo ki mana ku mana shinkafa ni da ke da Fati ku mana shinkafa.
Eh. Eh. Eh.
Sai in ce to shikenan za mu maka shinkafa da wake.
Mm.
Zai zo da ya zo sai ga ƙaton bana na a falon mamanmu guda biyu. Haka kawai aka mun. Sai aka manna. Sai kalla sai ce cap. Kai wannan banan yayi kyau. Da ma postan fim ne zai yi kyau wallahi.
Mm.
Saboda kina kama da actress. Tun haka yana jan ra'ayina iyayena ba su so. Sai na fara jin sha'awa. In na je muka na raka ta ran da bata da school nima ina off.
Eh.
Dan ba kullum muke zuwa ba.
Gaskiya ne.
Sai ran da irin ya kama mu je haka sai mu je. Tun ina raka ta suna cewa kai gaskiya Zainab za ki yi acting. Abubakar S. Shehu director ne. Yana cewa eh za ki iya. Kaza da kaza haka.
To abin za a iya cewa zai kusan watakila ya zo miki a sauƙi tunda da yawa za ki ga wasu iyayen ba su fiye amincewa idan ɗansu ko 'yarsu ta bijiro da buƙatar cewa tana so ta shigo masana'antar shirya fina-finai ba.
Eh.
Ke a naki ɓangaren ya aka yi tunda dai ga alaƙa har waɗannan masu shirya fina-finai suna zuwa gidanku? Ba ki samu wannan wahala ba ko ke ma kin samu ɗan ja in ja?
A'a, ba wai suna zuwa gidanmu ba ne.
Mm.
Shi ɗin shi saurayinta ne kuma ita ɗin kamar 'yar gida ce tunda kamar cousin ɗina take.
To.
In ya zo haka zai zauna a mota Ya ce a kawo mai shinkafa da wake ta fito mai da shi a flask haka. Har ta kai da in ce mamanmu ai Al'amin Buhari ne wannan mai shirin fim ɗin, saboda ra'ayina ina sun fara samun ra'ayin son abun.
Eh.
Sai ta ce okay, to shikenan, ba damuwa, a gaida shi. To har na fara in ce mata ni zan yi fim, ta ce ba ta son magana. Zan yi fim, ba ta kula ni. In na fara mata sai na fara mata la'akari da ina shiga cikinsu.
Mm.
Ga yanda nake ganin da suke rayuwansu, kuma sannan in dai har ka kare mutuncin kanka ba wani abu ba ne a harkar fim. Idan muna kallon fim, sai in fim ɗin Hausa haka kawai zan saya fim ɗin Hausa ko in yi renting, sai in sa mata, sai ta kalla, sai in ce to ai ba wani abu ba ne. Kamar wannan kin ga faɗakarwa ne fa, gashi nan an yi abu kaza, an yi abu kaza, yana fa faruwa kuma fa da gaske fa mama. Sai ta ce min eh haka ne, ka fahimce ni?
Eh.
To a haka a haka dai ita ba ta so, 'yan uwan mama na ma gabaki ɗaya ba sa so. To da yake 'yan uwan babana ba su da problem saboda ba Hausawa ba ne.
Mm.
To a haka.
To ko kin san dalili, menene babban dalilin da zai iya cewa suke yawo a kai na rashin ƙiyayyen al'amarin? Kuma su waɗancan na ɓangaren mahaifinki, me yasa kike ganin cewa su ba su ƙyamaci abun ba?
Eh to saboda abin da ya sa mahaifina ɗan ball ne.
Eh.
Kusan in ce maka shine mutumi na farko a Najeriya da aka fara biyan shi kuɗi mai tsada.
Mm. Masha Allahu, a zaman ɗan wasa a cikin gida ko kuma a ƙasar waje?
A gari, a cikin gida Najeriya.
A cikin gida Najeriya.
Shi aka fara biyan shi kuɗi mai tsada a 'yan ball kenan.
Eh. Eh.
To ba wanda bai san babana ba, Ishola Babatunde.
Eh.
Mahaifina ne.
Eh.
To ta abin da ya sa ta ɓangaren su nake ganin ba za su hana ni ba saboda ba Hausawa ba ne su.
Gani kike yi ko kuma kun tattauna ne kika ga su irin goyon bayan da suka baki?
Eh, ƙannen babana maza da mata mun tattauna akai, suka ce ai sana'a ce. In dai zan riƙe kaina ba wani abu ba ne.
Mm. Mm.
Kaman ya haɗu ne da kaman ball da mawaƙi da kuma masu shirin Hausa fim haka.
Da wannan za ki iya cewa akwai naƙasu ne ta ɓangaren wayewa da aka samu bambanci, ko kuma ya kike kallon al'amarin?
Eh to wayewa ne kuma da sun san cewa zan iya saboda zan kare mutuncin kaina, sun yarda da ni 100%. Saboda su ai ba Hausawa ba ne, su suna da wayewan cewa wannan abun ba bai ƙazanta.
Wancan ɓangaren kuma suna da shakku.
Ɓangaren iyayen mamana kuma da yake su Shuwa Arab ne haɗe da bare-bari, suna zama a garin Maiduguri.
Eh. Suna da shakku cewa anya kuwa.
Wannan ba yi ba ne, ai su ba su ɗauki fim a matsayin wani abu ba. Su kawai damuwansu tunda na yi karatu me zai hana ban yi aure ba.
Waye ya fara ɗaukan ki ya tsoma ki a cikin harkar fim ɗin? Shi ta wannan harkar Al'amin Buhari da Abubakar ɗin ko kuma wani kamfani daban kika tafi?
A'a, 3SP na fara ma fim, su suka fara samun kamara.
Wane fim ne, a wane fim kenan?
Sun samun kamara a Ina Mazan Suke.
Mm.
Na biyu sun samun a Baƙin Mulki wanda muka yi ni da Ibro Marigayi, Allah ya ji ƙanshi.
Allah ji ƙansa da rahama.
Amin.
Mm.
Sannan sun zo sun sa guda biyu ne sannan suka samu, sannan aka zo location ana neman wata yarinya wanda za ta yi fim saboda Yallaɓai Ali Nuhu kenan.
Mm.
Baya yana location ɗin za a yi aiki.
Mm.
To ana so a fara aikin da daddare. To ba a samu yarinyar da za ta yi aiki ba. To kuma akwai wata jaruma Hadiza Gabon.
Eh.
Ita kuma ba za ta iya zama har wannan lokacin ba. Sai ana ta nema, sai ce to ku tsaya in kira muku ta yarinya. Amma ba zan gaya muku za ta shirya fim, ba zan gaya mata fim za ta zo ta shirya ba. Saboda kar ta zo bata muku ba. Sai suka ce to a kira ta. Har sun ma wata yarinya magana a gurin tana jiran su ma, sai ina zuwa ina zuwa sai suka ja gefe. Sai suka ce eh wannan ta yi. Ya kira ni a waya, minti nawa zan baki ki zo ki same ni a gidan zoo muna shooting? Na ce ka ban minti 15. Ya ce na baki minti 20. Na ce to. Ina zuwa suka gani suka ce eh to ta yi. Sannan muka je aka fara aiki, na ɗauko Al'amin Buhari na kawo shi gurin mamana. Ina fa aiki na fara fim ɗin.
Eh.
Amma na ɗauko shi na kawo shi gurin mamana saboda kar in yi dare ta mun faɗa, saboda ba a bari na in kai shida ko bakwai a waje.
Kai tsaye a lokacin ba a baki labari kin duba ba, baki san me yake faruwa ba, aka tura ki a cikin fim kika fara ɗauka kenan a lokacin?
A'a.
To ya aka yi?
Sun briefing ɗina saboda ai ya zama ƙurarren lokaci ne. In har kana da ƙwaƙwalwa za ka iya.
Daman ana yin haka a ƙurarren lokaci, mutum kina ganin za ki iya ba da abin da ake buƙata a lokacin?
Eh, a gaskiya ina da confidence ɗin da zan iya kowane irin role ne.
Ba ka san labari ba, lokaci guda a baka cikin 'yan minti 2 ko 3 ka je ka abun nan.
Ko ban san labari ba, idan aka bani labarin fim ɗin zan bi script ɗin, zan karanta kuma zan yi.
Eh. Masha Allah. Masu kallo, kuna kallon tattaunawa da muke da fitacciyar jaruma Zainab Ishola. Za mu je hutu, idan muka dawo za mu ɗora.
Masu kallo, barkanmu da dawowa. Kuna kallon tattaunawa da muke da jaruma Zainab Ishola, inda muka ɗan shiga wasu daga cikin al'amuranta na harkar fina-finai. Yanzu kuma za mu duba kan irin yadda yanayin da ta samu kanta a masana'antar Kannywood. Zainab, ire-iren ku mata suna da yawa gaskiya, musamman waɗanda za a iya cewa ba abin da suka karanta ko suka yi niyya ba ne, wani yanayi ne ya jefa su suka samu kansu a masana'antar. Ya ɓangaren al'amarin aikin jinya da nursing da kika karanta, har yanzu kikan gudanar da wasu al'amura na aikin ko kuma kin ajiye kun yi bankwana tare da shi?
A'a, a gaskiya ban ajiye aikin nursing ba.
Baki ajiye ba?
Sosai.
To ya ina yake, a wani hali yake ciki?
Yauwa. Da yake na yi, da na gama aiki na fara aiki a asibiti. Na yi aiki a asibiti guda biyu a Jos, Albarka Hospital, sannan na yi a Dr. Malam, a asibitin Malam Dauda.
Eh.
To na yi wa'innan aiki a gurin. Ina aiki a gurin, ina yin night, ina yin late, ina yin morning.
Kin kai 'yar koyo ce ko kin kai matsayi har na babbar wadda ake kira matron?
A'a, ni ba 'yar koyo ba ce a lokacin. Dan na gama aiki.
Eh. Ƙwararriya ce ki?
Na ƙware, na fara aiki na a lokacin.
Kin fara aiki?
Ƙwarai kuwa.
Asibitin mai zaman kansa?
Sosai, private hospital ne.
Ba ki taɓa aiki a na gwamnati ba?
Eh to an tura mu aiki a na gwamnati kafin mu gama.
Yanzu kin daina ne?
Eh, a gaskiya ina yin shirin fim amma bana zuwa aikin asibiti saboda a lokacin da za a kira ka aiki za ka ga tun za ka tafi tun safe aikin fim ba za ka dawo ba sai an sallame ka sai dare. To idan kuma zan ce zan yi nursing in haɗa shi da aiki zai zama mun ba zai ma yiwu ba ne gaba ɗaya. Saboda nursing ba za ka haɗa shi da aikin fim ba.
Saboda haka yanzu kin haƙura da wancan, kin sake shi ya tafi shi kenan, kin rungumi harkar fim ɗinki.
A'a, ban sake shi ba.
A'a, to ya aka kin ce ba zai haɗu ba. Ba kya zuwa wannan kuma saboda wannan.
Sosai. Saboda ina da qualification ɗin.
A'a.
Ka gani idan yanzu a misali ai ba zan dawwama a harkar fim ba, dole zan yi aure.
To kina soyayya kenan.
Ba maganar soyayya nake maka ba yanzu.
Auren ne yanzu a gabanki ko kuma me?
Idan Allah ya kawo shi a yanzu haka, a yanzu haka ina marhaba da ita.
Eh. Za ki tafi. Kina marhaba za ki.
Sosai.
Saboda haka to yanzu takardarki da kika kammala karatu, ita da aikin da kika fara, za a iya cewa kin samu abin da ake cewa experience, working experience.
Ya, na samu experience sosai fiye da baka zato saboda ko yau bai kai sati ɗaya ba na karɓi haihuwa ta zan ce wacce take haya a gidanmu ta ɗayan gefen.
Yau.
Yau bai kai sati ɗaya ba.
Ok, kin karɓi haihuwa a matsayinki na wanda kika san yadda ake gudanar da al'amuran.
Yanda na sani kuma kaga na zan iya karɓan haihuwa, zan iya treating mutum, ka zan consulting mutum kenan ka duba mutum me yake damunsa.
Eh. Ah, likita ce ke kenan ma gaba ɗaya kenan ko?
Ai da yake ka san idan ana practical ana kana shiga office ɗin director saboda ka san meye inda yake consulting mutum zai tambaye shi me yake damun shi, me za ka yi.
Akwai a tsarin aikin na kula da lafiya da likitanci, ku a irin matsayin da kike ciki na menene? Me matsayin takardarki?
Matsayin takarda na shine zan iya karɓan haihuwa sannan kuma midwife.
Me ya sunanta? Midwifery.
Eh.
Shi an ce kuna da damar da za ku yi abin da kika kira consulting, ku duba lafiyar mutum ku yi. Kina ba da magani ne?
Pharmacy daban, consulting daban.
Idan kin duba kina recommending a ce na rubuta maka magani je ka sha kaza?
To bari in fahimtar da kai.
Fahimtar da ni.
Kamar yanzu nursing
Eh.
allura kake yi. Za ka iya zuwa a dokan nursing za ka iya allura. Za ka iya zuwa ka share wa mutum gado, ka za mai zanin gado bedsheet kenan. Sannan ka gyara masa. Kuma patient they are always right. Duk abin da patient ya yi daidai ne. Kai ne za ka treating ɗin shi duk abin da za ka kwantar mai da hankali matsayin nursing kenan.
Duk wannan an sani abubuwa ne na ba da gudunmawa da tallafi ga mai jinya.
Yauwa, to kuma yanzu abu ya juya da yanzu nurse za ta iya sa maka, za ta iya setting maka line drip kenan. Idan abu na damun ka za ta iya maka allura IV, za ta iya maka alluran IV, za ta iya maka alluran IM. Ka gane me nake nufi?
Duk ina jin ki.
IV shine alluran jijiya.
Maganar da nake yi, na zo magashiyan ban da lafiya.
IM eh, eh, sosai ma kuwa.
Ke za ki iya duba ni ko kuma a'a, an yarda a tsarin aikin a ce ke ba likita ba ki ce ki duba ni saboda kina nurse?
To ka san yanzu zamani ya canja da Ana samun experience sosai.
Su hukuma an suka ganki ko wani likita ko wani abu ko ƙungiyarsu ta likitoci, ba abun za su iya cewa su yi miki buris ko kuma za su iya ɗaukan mataki in suka samu ire-iren haka?
Za su iya cewa idan har course ɗin da nake so kenan, tunda ina da experience har zan iya yin haka.
Ba course ɗin ba, idan har wani abu ya je ya kai ya kawo, shi mara lafiyan bai je ga ƙwararren likita ya duba shi ba, ya yi amfani da ke abin da kika yi masa.
Eh. Eh. Eh.
Za su iya ɗaukan hukunci a kanki ko ba za su iya ɗauka ba?
Ba za su iya ɗaukar hukunci a kaina ba saboda abun da doctor zai rubuta consulting ne, me ke damun ki ke rubuta, me yake damun ki, to ga maganin da za ka sha a prescription a kai ma.
Eh, yanzu tukuna mun fahimta. Ke a ɓangaren gudun lafiya kina ba da gudunmuwa.
Sosai ma kuwa.
Akwai mata 'yan uwanki musamman da suke neman taimako a ɓangarori da dama. Ke tauraruwa ce. Akwai wani abu kike da kike taɓa rayuwar ire-iren waɗannan marasa ƙarfi a inda kike a unguwarku ko kuma a garinku?
Eh, sosai ma kuwa.
Kamar da me da me kike?
Kamar maganar haihuwa da ka kira.
Mm.
Za a iya samun kamar a ce mishkila, mace za ta haihu, za a rubuta mata nan da sati 2 za ta haihu a asibiti. Sai ka ga jinin ta ya hau. Ka ga kafin lokacin ta haihu. To a cikin dare idan har mutum bai da motar da zai ɗauki matar shi ya kai ta asibitin nan, zai iya kiran nurse, za ta iya taimakawa.
Ke kin taɓa samun wannan kiran na gaggawa?
Sosai ma kuwa, sosai ma kuwa, ya fi a ƙirga.
Kaman ya fa ƙirga, kaman a wata kikan samu kaman sau nawa?
Sosai. Eh, da yake unguwar mu ba wai mutane ba ne da yawa.
Mm.
A gaskiya a wata ina samun kamar mutane biyu, uku.
Fi sabilillahi kike ko kina ɗan karɓar na goro?
A'a.
Fi sabilillahi.
A gaskiya in har na san ka ko kuma na san ki muna mutunci da ke.
In ba kwa yi fa?
In ba ma mutunci da ke ko kuma ban san ki ba, zan iya cewa duk abin da kuke da shi za ku iya bani saboda ni taimako na yi fi sabilillahi.
Za ki karɓa. Eh. Za ki karɓa. A'a, in dai za ki karɓa a ce ai ba ya tashi da maganar taimako ai, ko ba haka ba?
Taimako ne tunda dai duk wanda ka kula da lafiyar shi a duniya, Allah ya baka wannan basirar har ka taimaka masa, to ka taimaka ka.
Ana samun matsaloli, akwai abin da ake kira routine immunization.
Mm.
Allurar rigakafi ta ɓangarori matakai-matakai da ake wa ƙananan yara.
Yeah. Eh.
Kin taɓa ba da gudunmawa a wannan ɓangaren wajen wayar da kan jama'a al'ummar da kuke nan?
A TV kake faɗa ko kuma a zahiri?
A zahiri ke ba ma'aikaciyar da yawa ai wasu sunan yi turjiya su ƙi, ko ba haka ba saboda a'a, ke a matsayinki a zahiri ai ma'aikaciyar lafiya ce ke, ko ba haka ba?
So sosai eh. To ai na tambaye ka ne saboda ka ban amsa. A TV ko a zahiri? Sosai ma kuwa. Ina yi kuwa sosai saboda ka san ina fitowa in gaya mutum, za ka ga sometimes za ka ji an ce kar ku bari a ɗiga ma ɗana wannan abun, yana hana haihuwa, suna sawa ana hana haihuwa.
Mm, mm,
To wannan ƙarya ne.
mm. To,
Ina faɗa kuma ko a ina ina fito in faɗa musu in ce.
fina-finanki yanzu sun kai nawa?
Eh to ba za su wuce irin su 10 zuwa sama ba.
Wanne kika fi so kika fi ƙauna?
Dukansu ina so, ina ƙaunar su.
Dukkansu? Wane jarumi ne kika fi ganin jin daɗin aiki da shi idan an haɗa ku?
Eh. A gaskiya ni jaruman da na fi jin daɗin haɗa mu da su gaba ɗaya ina samun understanding da su saboda gaba ɗaya suna ban haɗin kai muyi aiki da su. Har suna.
Akwai waɗanda wasu ba a samun haɗin kai ko fahimta da su?
A gaskiya ban sani ba saboda ban taɓa haɗuwa da irin wannan ba.
A'a, to amma kin ce da gaba ɗaya kina samun fahimta da haɗin kai da su.
To ni a gurina ina samun fahimta da su saboda in na zauna zan baka girma in ce to kaza ya zan yi kaza in ban iya ba.
Eh, eh. Yanzu ana yin waƙoƙi ana cashewa, ana ɗora a zaurukan sada zumunta da gurare da dama, wasu kuma a fina-finan a raƙashe.
Mm. Haka ne. Haka ne.
Ke ya ƙwarewarki take a wannan ɓangare?
Eh, ina yin daidai gwargwado na saboda ba ni zan ce ya zan yi ba.
Eh.
Director ne zai ce ga yanda nake so ki min, ga yanda nake so ki min.
Waɗanne ne fitattun waƙoƙinki waɗanda kika yi da kuma wane jarumi kika yi?
A cikin fim kake faɗa ko a ina?
Eh, a cikin fim.
To na yi waƙa da Ali Nuhu, na yi waƙa da Lawan Ahmad, na yi waƙa da Sadiq Sani Sadiq wato Gambo Ubantani.
Mm. Eh, ya kike kallon tasirin waƙa a cikin fina? Nishaɗi ce ko kuma ɗan wata aba ce dai kawai ta toshe wasu gurabe da akan yi a fina-finai?
Eh to nishaɗi ne komai a rayuwa, an ce taɓa kiɗi taɓa karatu. Nishaɗi ne mana saboda idan an ce idan me zan ce in kana da kyau sai ka ƙara da wanka.
Eh. To,
Wani fim ɗin in ya fito ma ba waƙa ba wanda zai siya ya kalla.
saboda me?
Saboda abin da yake so kenan. Kowa da abin da yake so.
Na in ba waƙa wani shi ba zai kalla ba.
Wani ba waƙa ba zai kalla ba. Wani kuma
Ke, ke yanzu wanne kika fi so, mai waƙar ko mara waƙar?
ai ni duk fim ɗin da yake da ma'ana ina buƙatar sa.
To, ke ma'ana kike bi.
Ƙwarai.
Ke babban menene babban burinki? An ce akwai turaku da akan shigo masana'antar.
Eh.
Ke da niyyar me kika shigo?
Abu da niyyar da na shigo, na shigo da niyyar faɗakarwa ne saboda harkar fim harka ce ta faɗakarwa.
Eh.
To da yawa wasu sukan samu arziki su, wasu ma daga jaruman su zama masu shirya fina-finai, wasu kuma su ma buɗe wasu al'amura na kasuwanci na daban-daban duk ta silar fim.
Haka ne.
Ke ba neman kuɗi da arziki ya kawo ki ba kenan, faɗakarwa ne.
Neman kuɗi ne da arziki ya kawo ni da faɗakarwa, duka abu ɗaya ne. Saboda a harkar fim yanzu ba abun da zan ce sai godiya, saboda na kai mataki, ni ban daɗe harkar fim ba, ba wai kowa ba ne ya san ni. Amma a gaskiya na samu abubuwa da yawa.
Kamar me? Alheri ko me?
Alkhairi da yawa wanda na samu a dalilin harkar fim, wanda ba zan iya kushe harkar fim ko kuma in ji wani yana kushe ta in ji daɗi ba.
Eh.
Sai dai in bar shi kawai saboda maybe bai san me yake yi ba ne ko kuma bai taɓa shiga ciki ya san me ake a cikinta ba.
Ba ki Ba ki ƙoƙari ki wayar da shi ba domin ya sani, tunda in ya kushe akan rashin sani?
Uzurin da zan masa kenan. To wani idan ka yi ƙoƙarin ka wayar da shi zai ɗauki abun kamar cewa eh kana ciki ne shi isa kake so ka lulluɓe abun.
Da yawa fahimtar da kallon da ake ma harkar kam za a iya cewa yanzu ko ya ƙaru ko ya ragu. Ya kike ganin fahimtar yadda mutane suka yi ma a lokacin baya da kuma na yanzu?
A gaskiya sun fahimci fim, an ci gaba sosai.
To.
Eh, an ci gaba harkar fim sosai.
Sosai.
Mm, ƙwarai.
Ta wane ɓangarori?
Ɓangarori da yawa.
Kamar wanne da wanne kenan?
Yauwa. Kamar yadda ake shooting fim da.
Yanda ake ɗaukar fim?
Yauwa, yadda ake ɗaukan fim da. An ci gaba, an canja salo.
To. To.
Na ɗaya kenan. Na biyu, kamar yadda ake fita daga kayi fim ka kai ma wanda zai siya ya siya ya buga ya saida. Yanzu zaka iya zuwa silima ka haska abinka kafin ka sayar.
Wannan ya nuna kina hasashen ɓangaren kasuwanci kenan a cikin harkar.
Eh to,
Kina mafarkin zama 'yar kasuwa ce ko mai shiryawa?
A'a, ni ina ɓangaren producing, ni zan shirya fim, zan yi ƙwarai.
Shine, eh, shine za ki shirya ba?
Eh.
Akwai saƙonni da akan aika a cikin fina-finai. Su wannan ba su dame ki ba ko kuma ba kya kallon ɓangaren?
Kamar wace saƙo kenan?
Ana yin fina-finai wanda yake ɗauke da wasu darussa a da wanda zai faɗakar da mutane.
Eh. Haka.
A da kuma yanzu kuma da sababbin darussa da ake aika wa mutane. Ke a matsayinki na mace, wane darasi kika ga ya fi cancanta masu shirya fina-finai su rinƙa ma aika ma 'yan kallon su?
Eh to, kowa da irin yanayin da yake rubuta labarinsa. Amma idan ni ne zan shirya, zan ba da kuɗi na hakina in shirya fim. Zan shirya fim ɗin da mutane za su fahimta a kai, kamar yadda muka gama shooting ɗin da muka yi Naja'atu da muka gama shekaran jiya.
Eh, ke kika ja fim?
Da ni da Amal ne da Fati Shu'uma.
Eh. A kan me fim ɗin yake darasi? Wane darasi yake ɗauke da shi?
Fim yana ɗauke da cewa yarinya ƙarama ce aka aurar ma babbar mutum wanda bata kai lokacin da za a aurar da ita ba, ya aure ta, ya disvirgin ɗinta.
Babban mutum.
Ka fahimce ni?
Na fahimta.
To sai da ta fara da ta samu, sai matan shi suka takura mata da harkar surfe ne da daka, ga tsohon ciki, ga ta bata da ƙwari.
Matarsa ce dai ko ba haka ba?
Ya aure ta amma yana da wasu matan.
Eh. Tana shekara nawa?
To amma Tana shekara 16.
Shekara 16.
Eh.
Shekara nawa ne yanda za a iya cewa a shari'a a ƙasar nan aka amince cewa a aurar da 'ya mace?
A musulunce kake faɗa ko kuma a A dokar Najeriya?
A ƙasa, a dokar ƙasa tukunna. Eh.
Eh to, in mace ta kai shekara 20 za a iya aurar da zuwa 22.
A doka?
Eh.
Haka yake a rubuce?
Eh to, ban sani ba tunda ban karanta wannan gurin ba.
Ya kamata ai a matsayinki na 'ya mace wadda kike tauraruwa kuma mai ƙaraji har kike kawo misali ga cewa an yi wani fim wanda yake ɗauke da wani darasi.
Eh. Eh. Ƙwarai. To ai yarinyar bata kai shekara 20 ba ko shekara 22.
To
Kuma na riga na san tabbas a yanzu zamanin da ake ciki idan har yarinya ta kai shekara 22 za ta iya yin aure.
Eh.
Amma ka ce shekara goma sha Ni shekara ta 22.
Shekara ki nawa ke? 22.
Eh.
Daidai lokacin aure kenan.
Yanzu dai lokacin aure na kenan.
Shi yasa kike cewa idan mai aure ya zo ku yanzu ke a shirye kike.
To me nake jira?
Babu fa gaskiya.
Ba abin da nake jira, ni ina so in yi ma inda kowa yake aure ya haihu ya raya sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ni ma ina buƙatar in yi haka.
To Allah ya idda nufi kuma ya tabbatar.
Amin, amin.
Zainab, mun gode.
Ba matsala.
Masu kallo, nan muka kawo ƙarshen tattaunawa da Zainab. Za mu je zuwa zaure na gaba domin ganin abin da ake ɗauke da shi.
Da ɗumi su daga Kannywood. Barayi sun yi awon gaba da kundin adana hotuna na jaruma Aisha Tsamiya.
Gidan na kuka tauraruwar mata Laila.
Subhanallahi.
Ina kike Laila, kukan ki ne na jiyo. Sauti na muryar ki na Laila sai na jiyo.
Me yasa kike kuka?
Bayan taɓa mini ke Laila.
Wasu kasurguman 'yan fashi da fasaha kuma gaggan barayi na yanar gizo sun yi awon gaba da asusun tara hotuna na jaruma Aisha Aliyu, wadda ake wa lakabi da Aisha Tsamiya. Asusun na shafin Instagram wanda ke da mabiya sama da 500,000 ya bar hannun jaruman ne a yayin da ta yi ƙoƙarin shiga, amma mabuɗin bai buɗe mata ba, aka tunkuɗo ta ba shiri. Lamarin wanda ya auku a cikin dare ya tada tare da ɗaga hankalin jarumar kai tsaye, ganin cewa abin da take ji yana faruwa akan makwabta da alamun cewar ya faru da ita. Hakan yasa jarumar da abokanta na kusa suka fara tuntuɓar masana kuma ƙwararru a ɓangaren na'ura mai ƙwaƙwalwa domin ceto asusun nata daga hannun miyagun. Sai dai har hakan bata cimma ruwa ba sakamakon rasa email account ɗin da aka buɗe asusun da shi. Bayanai sun tabbatar da cewa Tsamiya ta gaza gabatar da adireshin email ɗin. Hakan zai ba waɗannan masana damar farwa ɓarayin asusun domin ba ta kashi. A halin yanzu dai an bar jarumar da buɗe wani sabon asusu mai suna Trill Aisha Tsamiya, wanda aka fara ɗora masa hotuna a ranar 28 ga Agus na shekarar 2017, inda jarumar take ba da sanarwa cewa kar ku bi wannan kundin don Allah, domin an yi kutsensa kuma an ƙwace shi, ku bi sabon kundina don Allah. Ko a 'yan kwanakin baya ma, haka irin wannan ibtila'i ya faɗa wa ƙwararren mai ɗaukar sauti Shamsu Glow, inda aka wayi gari ya rasa kundin hotunansa na Instagram mai adireshin @ShamsuGlow. Shi dai wannan kundi kamar na Tsamiya na da mabiya da yawa kusan 36,000, sai dai ba kamar na jaruma Aisha Tsamiya ba. Shi dai Shamsu Glow bai yi ƙoƙarin ƙwato asusun nashi ba, face fawwalawa ga Allah, da manufar cewa zai girba a can. A yanzu ƙwararren mai ɗaukar sautin ya buɗe wani sabon asusu mai suna Shamsu Yahaya Glow, wanda ya fara murza sha'aninsa a kai. Allah ya kiyaye gaba, amin. Da ɗumi su daga Kannywood.
Masu kallo, barkamu da shigowa cikin wannan ƙataccen shirin namu na fitattu 10 na kundin Kannywood. Suna na Abubakar Habib Ibrahim. Masana'antar mu ta Kannywood masana'anta ce da ta daɗe tare da cike da ɗimbin shekaru a cikinta. Sannan kuma akwai mutane masu tarin fasihai waɗanda sun girme, wasu kuma suna nan suna tasowa. Ba tare da ɓata lokacin makallacin kallon wannan shiri ba, mutanen da suke tasowa mutane ne da suka kasance masu yunƙurin kawo muku canji a akwatunan talabijin ɗinku tare da kuma shawarwarin da suke samu daga wajen na gaba da su. Ba tare da ɓata lokacin makallacin kallon wannan shiri ba, duba ganin lokaci shirin namu ya tashi ne ya gangara ya shiga can masana'antar Kannywood, inda ya zakulo mana shahararrun fina-finai har guda 10. A nan ne shirin namu ya gamo ya kicibis da wani ƙayataccen shiri, fitaccen shiri wanda ya zo daga fitaccen kamfani har ila yau dai wanda ake kira da GG Production. Kamfanin GG Production yana ɗauke da salon labarin sa wanda yake kira da Rana Tara. Shirin Rana Tara shiri ne da yake ƙunshe da ɗimbin jarumai irin su Nuhu Abdullahi, Fati Washa, Ali Muhammad Idris da dai sauransu. Waɗannan fitattun jaruman sun fito sun zagaya ne cikin wani ƙayataccen shirin nasa na Rana Tara. Shi ne da ya sa kyakkyawan shiri daga wajen fitaccen mashirin shirin fina-finan nan wato Nazir Dan Hajiya, ƙwararren mai bada umarni. Har ila yau dai Algum Zak shi ne samun damar bada umarni wannan shahararren shirin na Rana Tara. Shirin Rana Tara shi ne da ya dace nasara ya zo mana ana 10 cikin jerin fitattun shirin wannan mako.
Waccan ba lambar motan ka ba ne kuwa?
Sace mun mota akai. Nace a fito mun da ita. Ka sai mun tsohon mota.
Ka rage asara man kawai.
Ta 50,000 nan zan ɗauka, an ɗauka mun mota ta miliyan 6.
Ba mu report na motar.
Ka sanda ne kai?
Bayan na san satar da muka yi ta kai ta miliyan 2, ka zo ka bani 50,000.
Na baka kwana 50, ka je ka samu 50,000. Idan kana tunanin samun 50,000 abu ne mai sauƙi.
Yaro ka tuna fa, dan tuwon gobe ake wanke tukunya.
Ai ni ba na sata iri ɗaya kullum, saboda haka na gama sata da tsoho. Sababbin kaya aka samu na gani na faɗa.
Kana hulɗa da Tsamiya?
Eh, ina.
Gaban fa.
Gaban Hadiza Gabon.
Jamila na Gudu fa.
Jamila na Gudu a'a ba sosai ba gaskiya.
Umma Shehu fa.
Za a iya nemo namba.
Ko nawa ne zan kashe?
Allah.
Wayyo. Rana Tara.
Daga shirin Rana Tara wanda ya dace nasara zo mana ana 10 cikin jiyar fitattun shirin na wannan mako wanda ya zo da kamfanin GG Production, muna ɗauke da mashahurin shiri, fitaccen shiri wanda ya dace nasara zo mana ana tara a cikin jerin fitattun shirin na wannan mako. Wannan labarin ba kowanne ba ne illa Muzuba Magani. Shirin Muzuba Magani shiri ne da ya zo da kamfanin Miya Enterprise. Kamfanin Miya Enterprises kamfani ne daidai ina kawo mana ƙayatattun fina-finansa a cikin harshen Turanci ko kuma ce a cikin harshen Hausa irin su Gida da Waje da dai sauransu. A cikin wannan sati wannan fitaccen kamfanin ya yi darmikiya ne tare da jerin gwano wasu fitattun jarumai irin su Ali Nuhu, Jamila na Gudu, Fati Washa da dai sauransu. Waɗannan fitattun jaruman su fito sun zagaya ne a cikin wani ƙayataccen shirin nasa wanda yake kira da Mu Zuba Mu Gani, shirin da yake ɗauke da wani sato kasa katsi, yayin da za mu ga cewa a yunkurin da yake na nemo aure ya kasance ya ɓadda dukiyar matarsa, wato uwar gidansa, ta wajen ƙaro wannan auren, wato zai mata kishiya kenan. Shin ya ta taɓurzar zai kasance? Sai mu kalli ƙayataccen shirin nan na Mu Zuba Mu Gani, shirin da ya samu kyakkyawar shiri daga fitaccen mashirin shirin fina-finan nan, wato Abubakar Bashir Mai Shadda, sannan kuma ƙwararren mai ba da umarni har ila yau dai Kamal S Alƙali shine samu damar ba da umarnin wannan shahararren shirin na Mu Zuba Mu Gani. Shirin Mu Zuba Mu Gani shiri ne da ya dace nasara zuma ana tara a cikin jerin fitattun shirin wannan mako.
Me yake cewa?
Wayyo, uwar gida na.
Uwar gida kuma?
Kuma amaryata, ki bari mana in karasa zance, ki in an fara zance ba karasa ba kuma sai ki shigo.
Ni zaka cuta? Ni zaka yaudara? Wato yau aka daura aurenka ko? Kana sauri zaka tafi wajen Dina. Waye wannan? Macuci, azzalumi kawai. Na ɗauki kuɗi na na baka domin mu yi kasuwanci, shine ka je ka yi aure da shi. Kuɗi na ya karɓa naira miliyan 2, ya ce min za mu yi business, tun da ko ya auro ki wani ya auro wa. Har sai lokacin da ka biya ni kuɗi na kafin za ta dawo matar.
Karki daga magana da wani mata take faɗa.
Mutane za su gane cewa kai azzalumi ne. Sa'annan ko da mutum 10 ne suka tsine maka na ci riba.
Me haka? Dan Allah ki haƙuri.
To ba na amaryata.
Eh haka, wannan wata irin masifa ce.
Ni ba matarka bace har sai ka nemi kuɗin ka bar sannan zan zama matarka.
Zan kwai zan kwai zaki ɗauka maki biki sheki.
Har da kaka rashin zuciya, kai daga kasa zuwa ka je ka nema kuɗinka ka auro ni, sai da kuɗin mace zaka auro ni.
Ikon Allah.
Mu Zuba Mu Gani, hitting your screen soonest.
Daga labarin Mu Zuba Mu Gani wanda ya zo da kamfanin Miya Enterprises, muna ɗauke da wani salon labari wanda yake kunshe da wani tambiya, inda za mu ga cewa lallai irin rayuwar nan da wasu al'umman suke tare da gurɓatattun mutane ya kamata su daina shi, domin idan ba su yi dace ba za su dinga ba su shawarar da bai dace a gare su, wanda za su dinga kasancewa a halin da ana sani. Wannan labarin wanda yake kunshe da wannan tambihin ya zo ne daga wani salon kamfani, ko kuma ce daga wani ƙayataccen kamfani wanda ake kira da IAI Entertainment. Kamfanin IAI Entertainment kamfani ne wani fitaccen jarumi, wato Isa A Isa. A cikin wannan sati wannan ƙayataccen kamfanin ya zagayo ne da ƙarfinsa tare da jerin gwanon wasu fitattun jarumai da suka fito suka zagaya cikin wani ƙayataccen shirin sau da yake kira da Uwa Ta Ce, irin su Amu da Bud, Maryam CDB, ga Isa A Isa da dai sauransu. Waɗannan fitattun jarumai su ne suka fito suka zagaya tare da jerin gwanon wasu fitattun jarumai wanda idan muka duba cikin shirin kai tsaye za mu gano waɗanne jarumai ne suka fito suka goya musu baya a cikin wani ƙayataccen shirin na Uwata Ce. Shirin Uwata Ce shiri ne da ya samu kyakkyawan shiri daga fitaccen mashirin shirin fina-finan nan, wato Isa A Isa. Isa A Isa ai tsohon jarumi ne a cikin wannan masana'anta ta Kannywood, wanda ya kasance yana taka muhimmiyar gani a cikin fina-finai a baya har zuwa yanzu bai tsaya ba. Ba tare da ɓata lokacin makallaci kallon wannan shiri ba, wanda ya ba da umarnin wannan shirin ba kowanne ba ne shi ma illa Falil A Dori, wanda shi ma 'yan kallo sun san cewa yana shiryawa, yana ba da umarni, sannan kuma yana fitowa a cikin wasu fitattun fina-finan. Sannan kuma ba tare da ɓata lokacin makallaci kallon wannan shiri ba, ya saba lashe lambobin yabo a cikin wannan masana'anta ta Kannywood. Shirin Uwata Ce shiri ne da ce nasara zo mana ana 8 a cikin jerin fitattun shirin wannan mako.
Wannan abun da kake ƙoƙari kake aikatawa, to ya fi wanda ka aikata zunubi.
Mahaifiyarmu? Wallahi sai na kashe shi.
Hajiya Aziza. Jummai, kin jefa ni cikin masifa. Masifa? Nama a cikin gidanki? Ai ba da ke kika haife shi ba.
Wai me yake faruwa ne?
Kai, Karim! Me haka? Ka kashe shi!
Gwamman kashe shi idan ya so ni ma in da kashe shi a kashe ni.
Abun har ya kai haka?
Jarawa kaka, wani ce ko wata.
Kada ya san ji abin da ya faru.
Daga labarin Uwata Ce wanda ya zo da kamfanin IAI Entertainment, muna ɗauke da wani labari wanda ya zo shi ma daga wani fitaccen kamfani wanda ake kira da Abnur Entertainment. Wannan labarin ba kowane ba ne illa Mai Kyau. Shirin Mai Kyau shiri ne da ya samu fitattun jarumai, ko kuma yake kunshe da wasu fitattun jarumai irin su Fati Washa da dai sauransu, da idan muka kalli wannan shirin za mu gano waɗannan fitattun jarumai ne suka fito suka goya mata baya wajen jarar wannan kyakkyawan shirin na Mai Kyau. Shirin Mai Kyau shiri ne shi ma da ya samu kyakkyawan shiri daga fitaccen mashirin shirin fina-finan nan, wato Abdul Awad Mai Kwashewa. Sadiq N Mafia shi ne samu damar ba da umarnin wannan shahararren shirin na Mai Kyau. Shirin Mai Kyau shiri ne da yake ɗauke da wani sato kasa kansi, yayin da za mu ga cewa lallai irin halittar da Allah yake hore mana ya kamata mu tsaya mu dinga aiki da shi ta ɓangarorin ko kuma ta hanyoyin da ya dace, domin idan muka bi tafarkin da bai dace da su ba, lallai za mu kasance a halin da na sani tun a duniya idan bai mi da gaske ba, balle kuma a lahira tabbas sai mun ga abin da ka shuka shi zaka girba.
To Allah ya sa mu ga mai kyau. Ba tare da ɓata lokacin makallacin kallon wannan shiri ba, wannan ƙataccen shirin na mai kyau shiri ne da yau da ce nasara zo mana a na bakwai a cikin jiyar shirye-shiryen na mako dangane da irin tasirin da yake da shi a wajen ku 'yan kallo.
Kai, masha Allah, kin yi kyau.
Saboda kayan da na saka suna da kyau, ko ba su min kyau ba?
Ai tun kafin a yi su kike da kyau. Kuma haka za su mutu su baki da kyanki. Ke kika yi musu kyau, ba fa so suka yi miki kyau ba.
Na gode mama na, kin fi kowa sani na. Kin fi kowa faɗin kalmar da ta dace da ni.
Wallahi ko da ke ce kika zana kanki da kanki, ina mai tabbatar miki da cewa iya abin da zaki yi kenan.
To ai babu wanda ya iya yaban kyawuna kamar mahaifiyata.
Mai kyau, mai kyau.
Daga shirin da ya zo daga kamfanin Abnur Entertainment muna kunshe da wani salon labari wanda yake kunshe da wasu fitattun jarumai irin su Aminu Sharif Momo, Aminu S Bono, Jamila na Gudu, Isa A Isa, Isa Feroz Khan, Nuhu Abdullahi, Alasan Kwalle da dai sauransu. Waɗannan jawurtaccen jaruman sun fito ne sun zagaya cikin wani gawurtaccen shiri wanda ake kira da Ɗanbala. Shirin Ɗanbala shiri ne da ya zo daga kamfanin Sheshe Movies. Wannan ƙayataccen shirin ya samu kyakkyawan shiri ne daga wajen fitaccen mashirin shirin fina-finan nan wato Alhaji Sheshe, sannan kuma ƙwararren mai ba da umarni har ila yau dai Kamal S Alƙali shi ne samu damar ba da umarnin wannan shahararren shirin na Ɗanbala. Shirin Ɗanbala shiri ne da ya dace nasara ya zo mana a na shida cikin jiyar fitattun shirin na wannan mako.
Bako ba a san halinka ba. Bako ba a san halinka ba.
Idan ka ji an ce ma sharrin shaiɗan ne, to akwai cuta a ciki.
Ina kai ina taron langa-langa.
Bana jin magana.
Taurin kai ne fa irin na Ɗanbala.
Kaga 10,000 nan da aka sa ita ne niyyar su.
Harkar shinkafa daga nan Nijar sai a kawo ta ƙasar nan. Duk buhu ɗaya idan ka shigo min da shi zan baka 600. Kaga in ka ɗauko buhu 10 kana da 6,000.
Kai dakata dakata dakata.
Ka yi wa Allah da manzon shi Ɗan Bala, ka karɓi aikin nan dan Allah dan Annabi. Kullum fa so ɗaya tak muke cin abinci saboda yanayin ƙasar nan. Ka duba inda kuɗaɗe suka yi wahala a hannun mutane, abinci kuma ya ƙara tsada Ɗan Bala.
Hakurin ina zaune a gabana mutanen nan 'yan safarar shinkafa ake bin su ana harbi kamar tsuntsaye, in je kai na ga halaka.
Ɗanbala.
Da shirin Ɗanbala za mu tafi hutun takaitaccen lokaci ba tare da ɓata lokacin makallacin kallon wannan shiri ba. Za mu dawo mu ɗaura muku akan shirinmu na mu shakata, sannan mu gangara zuwa shirinmu na biyar har zuwa na ɗaya. Amma shi ka san da cewa abubuwa uku suna da mahimmanci a cikin wannan rayuwa da muke ciki. Ya kamata ka zamo mai tawakkali ga Ubangiji, sannan kuma ka zamo mai taimakon na ƙasa da kai, ka dinga duba ga irin na sama da kai su ma ka dinga aikata musu abubuwan da ya dace, sannan ka dinga yunkuri kana tunanin rayuwar da zaka kasance a nan gaba, domin idan babu tsufa akwai mutuwa. Waɗannan abubuwa guda uku suna da matuƙar tasiri, ba wai su kenan ba, akwai ire-iren su da yawa wanda ya kamata idan mun zauna muke nazartar su da ni da ku gabaki ɗaya. Za mu tafi hutun takaitaccen lokaci domin in ji makoshi na, in dawo da ruwan jikina domin in ɗaura muku a cikin wani ƙataccen shirin namu na fitattu gwamnati tun daga shiri na biyar har izuwa na ɗaya. Ni ƙaramin sababbin su da ke cewa mu je hutun takaitaccen lokaci lafiya. Barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci inda za mu gangara shirinmu na mushakata, inda za mu gano wace waƙa ce ta fice a cikin wannan sati namu na fitattu gwamnatin kundin Kannywood.
Ina jiranki, ina jira zo.
Kabar jira na na zo, da ƙaunar ka na zo.
Galadima.
Wasa fa ba faɗa ba.
Arerere, ta ma yara ta ma.
Galadima.
Wasa fa ba faɗa ba. Ina wata doki ambato, kalmar so kika furto.
San ka da tsari mini rasa ya zaga duka sassa.
Ke san ki a sarke da silke, sakace so ba sake.
Dandamalin so ne harafin sokar da ka juyan baya. Wasa fa ba faɗa ba. Kai kiɗa a makoɗa, sai daga kayo sanda.
Bazarki ta beza ce na ka sanya in baza so a jikina.
Na aje so a malafa,
Sokar da ki juyan baya.
Tama yara tama.
Galadima.
Wasa fa ba faɗa ba.
Arerere. Na daga hannu ki gano manufata ya ki tono.
Amsar ka da sarka bani gudun ka sai kai yau san barka.
Zobe na saka na azurfa, sanki a rai yayi rumfa.
Ni ba ni guje maka za ni tsaya maka kar da ka juyan baya. Wasa fa ba faɗa ba.
Arerere. Akan so min yi karatu.
Arerere. Sauya maza in giza a arerere. Tama yara tama.
Galadima.
Wasa fa ba faɗa ba.
Arerere. Irerere sabon salo ya juyo.
Karya amare yau ni da kai zan koyo.
Karya amare mu juya tare ƙaunar ki na yi ba wayo.
Wasa fa ba faɗa ba.
Arerere. Lafuzan ki babu dama na ganowa.
Waƙar da kai ta sana yoshewa.
Kin burgewa zo mi juyawa.
Mu rausaya mu juya a rerere.
Galadima.
Wasa fa ba faɗa ba.
Arerere.
Waƙar ta ma yara ta ma kenan wanda ya samu fitaccen rerawa daga wajen fitaccen mawaƙin nan wato Zahraddeen Karmatako, sannan kuma fitattun jaruman nan irin su Umar M Sharif tare da haɗin gwiwar Maryam Yahaya su da suka fito suka zagaya a cikin wannan ƙayataccen shirin na Mariya wanda ya samu ƙayatacce ko kuma ya zo daga kamfanin Mai Shadda Investment. Ba tare da ɓata lokacin makallacin kallon wannan shiri ba, shirin da muka karɓi bakuncin sai zo mana a na biyar labari ne shi ma da ya zo daga fitaccen kamfani wanda ake kira da Prince Zango Nigeria Limited tare da haɗin gwiwar Kwankwasa Movies. Wannan fitattun kamfanin guda biyu sun fito sun ja gamar wani kyakkyawan shirin nasa ne wanda yake kira da Gwaska Return. Shirin Gwaska Return ci gaban shirin Gwaska ne a baya wanda aka ɗauke shi wanda yake nuni da irin rayuwar da wannan fitaccen jarumin yake na ƙoƙarin kwatowa marayu da wanda aka danne musu haƙƙoƙi, dukiyoyin da aka hana su domin ya dawo musu gare su domin su ci shi lami lafiya. Amma cikin wannan ƙayataccen shirin na Gwaska Return ya gamu da gabansa wanda mun san cewa dama jami'an tsaro suna neman sa, sannan kuma wani ma yana ikirarin cewa sai ya ga bayansa. To ya kamata mu da ni da ku mu yi dandazo wajen kallon wannan ƙayataccen shirin tun da yana nan ma a gidajen kallo wanda idan kuka bibiye shi za ku gano su kafin ya zo muku kai tsaye a akwatunan talabijin ɗinku. Wannan ƙayataccen shirin na Gwaska Return shiri ne da ya samu kyakkyawan shiri daga wajen fitaccen mai ba da umarnin nan ko kuma mashirin shirin fina-finan nan, gashi jarumi kuma yana ba da umarni wato Adam A. Zango, shi ya shirya ya ba da umarnin wannan ƙayataccen shirin na Gwaska Return. Shirin Gwaska Return shiri ne da ya dace nasara ya zo mana ana biyar a cikin jerin fitaccen shirin wannan mako.
This is none of our business.
Yes.
No, no.
A jama'a masu kallon mu, muna biye da 'yan zanga-zanga da suke tafe a hanyar gidan gwamnati domin nuna manufansu.
Musamman in aka yi duba da girman malamin da Gwaska ya hallaka. Bisa ga dukkan alamu, idan gwamnati bata kamo Gwaska ta hukunta shi ba, zanga-zanga zai ci gaba da wakana.
Look, you have made the mistake.
Gwaska ya zama spirit ne?
Tabbatar muku da cewa Gwaska ba mutumin kirki ba ne, ɗan ta'adda ne.
Duk wani malami da baya tsoron Allah to ba malami ba ne.
Gwaska ya kai matsayin da duk wani ɗan sanda a cikin ku ya san shi. Gwaska in kana tunaninsa a matsayin ɗan ƙaramin ƙwaro ya wuce nan, in kana tunaninsa a matsayin ɗan ƙaramin bera ya wuce nan, in kana tunaninsa ɗan ƙaramin zaki ya wuce nan. Gwaska zaki ne kuma in girman zaki.
Da ka ɗana masa tarko da ka kama shi.
A ankare yake yana amfani da ƙwaƙwalwarsa.
Daga labarin da muka karɓi bakuncin sai zo mana a na biyar a cikin jerin fitattun shirin wannan mako, muna ɗauke da wani salon labari wanda ya dace nasara zo mana a na huɗu a cikin jerin fitattun shirin wannan mako. Wannan labarin ba ko ne ba ne illa Laila Adam. Shirin Laila Adam shiri ne ya zo daga kamfanin Family Investment Nigeria Limited, sannan yana kunshe da wasu ɗimbin jarumai irin su Ali Nuhu, Sadiq Sani Sadiq, Aisha Aliyu Tsamiya da dai sauransu. Waɗannan fitattun jaruman su ne suka zagaya cikin wani ƙataccen shirin na Laila Adam, wanda yake kunshe da wani satu kasa katsa ne. Zamu ga cewa rayuwar aure abu ne da sai an tsarkake zuciyoyi, sannan kuma bai halatta ga matar da take da aure ba take soyayya da namijin da bai dace da ita a waje ba. Wani ƙataccen shirin na Laila Adam ya samu kyakkyawan shiri ne daga wajen fitaccen mashirin shirin fina-finan nan, wato Sani Mai Iyali, sannan kuma Alugum Zak Zak shine samu damar bada umarnin wannan shaharar shirin na Laila Adam. Shirin Laila Adam shiri ne da ya dace nasara ya zo mana ana huɗu a cikin jerin fitattun shirin wannan mako.
Anya ko ka san maganganun da kake faɗa? Kana cikin hayyacinka?
Ta yaya zan in kasance cikin hayyacina bayan kina nema ki zama min barazana a cikin rayuwata?
Kai ne kake neman ka zama barazana a cikin rayuwata. Kai kake barazana da aurena. Dan Allah, dan Allah Safwan, ka taimaka ka yi haƙuri, ka ƙyale ni, ka rabu da ni. Ba za mu iya rayuwa cikin halaka ba.
Ba za mu rayu cikin halaka ba tabbas. Mafi sauƙi shine ki je ki kashe auren ki, ki zo mu yi aure tare da ki. Kin ga shikenan sai mu zauna lafiya.
Dan Allah kada ki so Safwan, domin ba mutumin kirki bane ba.
Akan soyayya zaki iya cutar da ni tunda kika cutar da kanki ma.
Ki daina kuka, tauraruwar mata Laila.
Subhanallahi.
Ina kike Laila, kukan ki ne na jiyo. Sauti na muryar ki na Laila sai na jiyo.
Me yasa ke kuka?
Waye taɓa mini ke?
Da rayu a haka kuwa goma in mutu ya fi min sauƙi.
Da kuwa ka zama mafi girman sakarai a duniyan nan.
Murmushin kishi na biɗa Laila.
Assalamu alaikum.
Wa alaiki assalam.
Haɗuwata da kai tsautsayi ne. Zuwa na gidanka kuskure ne. Sauran abubuwan kuma zunubi ne.
Amma bai kamata ki dinga ɗaukan alƙawarin da kika san ba za ki cika ba.
Wata ƙawata ce wallahi tana ce min tana ta kira na.
Laila Adam.
Labarin da ya zo mana a na uku a cikin jihar fitattun shirin mana wannan mako shi ma labari ne da zo daga wani fitaccen kamfani wanda ake kira da Right Time Multimedia. Kamfanin Right Time yana ɗauke ne da sallar labarin sa wanda ake kira da Sarauniya. Shirin Sarauniya shiri ne da yake nuni da irin ƙoƙarin da wata fitaccen jaruma take na yunƙurin ta kare masarautarta domin kar wasu su zo su ƙwace mata shi, domin ikirarin wasu ne shine sai sun ga bayan ta, sannan kuma sai sun zamo su za su mulki wannan masarautar nata. To wannan ƙayataccen shirin na Sarauniya ya sami kyakkyawan shiri ne daga wajen fitaccen mashirin shirin fina-finan nan, wato Alhaji Shishi, sannan kuma ƙwararren mai bada umarni har ila yau dai Hassan Giggs shine samu damar bada umarni wannan shahararren shirin na Sarauniya. Shirin Sarauniya shiri ne da ya dace nasara ya zo mana ana uku a cikin jerin fitattun shirin wannan mako.
Jama'a, bai kamata wannan malalaciyar ta mulke mu ba.
Na tabbata ɗan Maliki shine kan macijin da ban sare ba.
Malaman garin nan da bokaye duk sun kasa. Don haka ya zama dole mu nemi mafita.
Na daɗe ina jin labarin Andamanu, malamin matsafa.
Kamata ya yi masu mulki su dinga yin amfani da abubuwa guda biyu, ƙarfi da kuma tunani, amma wannan masarautar da ƙarfi kawai take amfani.
Ga kan sarkin Fulanin Fagam. Daga yau babu wanda zai ƙara barna a gonan sarki. Ina sane da azumi, kuma zan kashe ta.
Wannan labarin ba kowanne bane illa Takaddama. Shirin Takaddama shiri ne da ya zo daga kamfanin JS Inuwa International. Kamfanin JS Inuwa yana ƙunshi ne da wasu ɗimbin jarumai wanda ya haɗar da Ali Nuhu, Aminu Sharif Momo, Baban Hayatu, Isa A Isa, Abba El Mustapha da dai sauransu wanda suka fito suka jara wannan kyakkyawan shirin nasu wanda yake kira da Takaddama, shirin da yake ƙunshe da wani ɗimbin Darasi wanda zamu ga cewa rayuwa da yake kunshe da ta'addanci da zalunci da rashin gaskiya ya kamata a farga a daina shi, domin ba kyau ka da ke dannewa na ƙasa da kai haƙoƙinsa matuƙar kana ganin wai kafi shi, to idan ba nan a kwanciya. Wannan ƙataccen shirin na Takaddama shiri ne da yake nuni da irin waɗannan abubuwan. Sannan kuma shirin ya samu kyakkyawan shiri ne daga wajen fitaccen mashirin shirin fina-finan nan wato Alhaji Shishi, ƙwararren mai bada umarni har ila yau dai Algum Zak Sak shine samu damar bada umarnin wannan shahararren shirin na Takaddama. Shirin Takaddama shiri ne da ya dace nasara zamana a na biyu a cikin jiyar fitaccen shirin wannan mako.
Wato duniya ta shimfiɗa min tabarma, na yi kane kane a kanta. Na zauna a cikin inuwa.
Sai na gama da kai, wallahi sai na gama da kai. Har kai waye Salisu, zan yi abu ka ce zaka shiga cikin magana.
Da za a yi ka kulle mutum magidanci da iyalansa, ka kulle shi har kwana 4 a police station.
Muna nan da kai, zaka ga abin da zama su, wallahi tallahi sai na kashe.
Me yasa?
Sai na sharara maka mari wallahi.
Me za ka mara Hassanu?
Kai zan mara.
Hassanu ya isa. Abokin mahaifina ne, ai ka san shi.
Sai baba. Sai baba.
Ya ana miki magana kina wani fasarwa?
Sai ka ce wata 'yar tasha.
Hassan ɗan gidan Alhaji Biliya. Kowaye in yi kuskuren nuna ni da yatsa ko ya gaya min magana, sai na kawar da shi.
Matuƙar ba za ka rufe bakinka akan abin da ka gani ba, to ina tabbatar maka da cewa
zan kashe ka.
Daga labarin Takaddama muna ɗauke da wani salon labari wanda ya dace da sira zo mana a na ɗaya cikin jerin fitattun shirin wannan mako. Wannan labarin ba kowane bane illa Mariya. Shirin Mariya shiri ne da ya samu kyakkyawan shiri daga wajen fitaccen mashirin shirin fina-finan nan wato Abubakar Bashir Mai Shadda, sannan kuma ƙwararren jarumi Ali Nuhu shine samu damar bada umarnin wannan shirin. Sannan kuma shirin yana kunshe ne da fitattun jarumai irin su Hamisu Iyantama, Maryam Yahaya, ga Garzali Miko, Ibrahim Mandawari, Abdu Kano, Ali Nuhu, Jamila na Gudu da dai sauransu. Waɗannan fitattun jaruman sun fito sun zagaya ne a cikin wani ƙayataccen shirin na Mariya. Shiri ne da na ce ya samu kyakkyawar tallafi ne daga wajen fitaccen jarumin na wajen salon bada umarninsa wato Ali Nuhu. Shirin Mariya shiri ne da ya dace da sara zama a naɗa cikin jerin fitattun shirin wannan mako.
Farin ciki kai ne mai baiwa Mariya, bakin ciki in nai ka saka ni dariya, da na gane ka sai in ji na zam sarauniya, aure na da kai na zan ba ni shan wuya.
Na kulle idona akan so da ƙauna, ku bar ma kirana mari ita kaɗai na gani na gani.
Da kai za na zauna, morewa raina, in san so da ƙauna, sun aiki a jiki da jini da jini.
Tausayinki ma nake ji, Mariya.
Sabida me?
Saboda marecinki.
Shi yasa nake gode wa Allah da ya bani kai a matsayin masoyi.
Tun daga nesa na hango ki kina ta fara'a kina murmushi, haƙoranki kamar gonan auduga.
Ikon Allah. Yanzu kai ta nemo ka san wannan tana nan garin amma baka taɓa gaya min ba.
Kawu Bala ne ya kawo kuɗin sadaki na gida. Zai aura min Sarkin Fawa, ya ce nan da kwana 6.
Sarkin Fawa? Ina ke ina wannan tsohon?
Sai na gaya ma gaskiya, ba tsoron ka nake ji ba.
Yanzu da yau shaura kwana 3 a ɗaura mana aure.
Haba sarki, har yanzu ba za ka haƙura da aure-auren nan naka ba?
Yarinyar nan ma fa da ake magana ta fa, yarinyar da zan aura ce, ni nake son ta.
Kai ya wale, raba kanka da wannan magana.
Mariya coming soon.
Da shirin Mariya muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na fitattu goma kundin Kadu. Jinjina da wanda suka sa ni da ku ga akwatunan talabijin ɗinku, ga wanda ya ɗaukan mun wannan hoto, wato Awwal Kabir Indabawa, wajen jajircewa da ya wajen kawo muku ingantaccen hoto. Lallai ba zan manta da shi ba, ya taka muhimmin gani ga yanayi na gyaran tuntuɓan harshe da kuma abubuwan da yake kunshe da shi a cikin wani masana'anta ta Kano. Lallai dole a jinjina masa. Sannan kuma ga mai gayya mai aiki, shi ma Aminu Sharif da ya tsara muku wannan shiri, shi ma ba zan manta da shi ba. Da ni wanda na gabatar kuma in koma gefe in tsara muku hotuna, ni ma ina jinjina wa kaina, duk da dai ba san zuciya ne ba. Yan kallo, dama na san kuma kuna nan kuna kallo, kuma dole in jinjina muku ga irin yanayi da kuka zauna wajen kallo na cikin wannan ƙataccen shirin naku na fitattu gwamnan kundin Kano. Dama fata na shine in kawo muku abin da za ku nishaɗantu da shi, ku ji daɗin sa. Da bazar ku nake taka muhimmin gani, domin masoyana na sha faɗa muku, idan ba ku ba ni. Ba tare da ɓata lokacin makallacin kallon wannan shiri ba, ni Abubakar Habib Ibrahim wanda kuke kirari da ɗan ƙaramin babban su nake cewa bari in koma in sada ku ga Aminu Sharif domin ya nannaɗe mana tabarman wannan shiri. Aminu Sharif, gare ka.
Masu kallo, da waɗannan fitattun fina-finai guda 10 muka kawo ƙarshen shirin a wannan lokaci. Babbar godiyarmu ga Zainab Ishola Babatunde da ta samu dama ta halarci wannan shirin a wannan lokaci. Kar ku manta, za ku iya ci gaba da wannan muhawara a zauren sada zumunci da kuma yanar gizo. A madadin waɗanda suka taimaka wannan shirya kaga akwatin talabijin ɗinku, nake cewa ma mako na gaba insha Allahu. Ma'asalam.